Littafi Abota kashi na uku. Da ƙyar suka ɓamɓare ta tare da alƙawarin za su riƙa kawo musu ziyara. Su ma suka shige hostel nan dai. Daga nan ta kwanta bacci ya ɗauke ta har da ajiyan zuciya kamar wata yarinya. A kashi na biyu inda muka kwana kenan, a halin yanzu cikin kashi na ukun za mu ci gaba cikin littafin da ya samu rubutawa daga Aisha Muhammad Mu'azzam. Sadaukarwa tukuici ga aminai na gari waɗanda suka ƙulla abota tsakani da Allah da manzansa. Haka zalika kyautarwa ne ga nema nawa abokan. To wannan kenan. Ita dai Suhaima daga da ta ga baccin take ji ba yasa ta fara gyaran ɗaki. Bayan ta gama gyaran ɗaki ne ta wanke toilet ta yi komai, sannan ta yi wanka. Fitowarta ne yasa aka fara daidai da fitowarta aka fara kiran sallar magariba. Ta ɗauro alwala ta zo ta tada ta domin ta yi sallah. A ɓangaren Usman, tun da ya ga Shatu da iyayenta ya fahimci lallai fa ba ƙaramar 'yar gata ba ce. Tunaninta ne ya hana shi sukuni, ya hana shi sakat, ya yi wasu bashi bayani. Ba ƙaramin mamaki abin ya basu ba. Abokina, ka kamu da yarinyar nan matuƙa, tun da dai abin da ka faɗa mana so ne kaɗai ke sa haka. Abokaina, to yanzu menene abin yi? Me mafita don Allah? Ba kuna waya ba? Ya ba su amsa da eh. To ka ci gaba da bata kulawa, ka san mata na son kulawa, daga haka zaka saye zuciyarta. Yayi na'am da shawaran abokan shi, yake tunanin ta yadda zai suka ci gaba da hira. A ɓangaren Shatu kuwa sun yi waya da iyayenta, Suhaima ma haka sun yi waya da iyayenta da kuma Majid. Ba ƙaramin duk da ba sabo suka yi sosai ba, amma sun dai ɗan taɓa hira. A haka suka yi sallama. Shatu abin ba ƙaramin daɗi ya mata ba ganin yayanta ya fara kula sista ɗinta. Tashi mu je wurin su Bilkisu, ta amsa da to suka wuce. A ɗakin su Bilkisu suka kafa depot ɗin suna hira, banda shiwa babu abin da ke tashi, kamar ɗakin zai rabe. Bayan nan, bayan ɗazu-ɗazu ta gama sharɓan kukanta, Suhaima a hankali ta fita ta koma ɗakin su ta kira Majid suka gaisa. Su dai kam ba su san tana yi ba, amma dai ba su ganta ba. Shatu ita ma ta fice ta nufi nasu ɗakin. Kalmar da Suhaima ke faɗa ne ya sa ta tsayuwa tak daga inda take, sai da ta ji ta kashe wayan ɗin sannan ta yi ɗaki, yayin da kuma take cewa, kai sista, haka ake yi kawai sai ki taho ki bar ni? Wani abu ne za ki taho ki bar ni? Wani abu ne yasa kika taho? Amma shine ba za ki yi haƙuri ki abin nan ba. To ki yi haƙuri sista. Amma dai ta amsa da to gama ki gama wayanki, na ga miss call. Dubawa ta yi ta ga Usman ne. Wai ga ma wayanki, na ga miss call. Ta duba ta ga Usman ne. Ina zuwa kawai ta faɗa kafin ta kashe wayar ɗin. Hijabinta ta ɗauka ta sa. Sista, mu je ki raka ni. Ina ɗin? Wurin Usman, ta bata amsa. A'a, a je dai lafiya. A haka ta fice. Nesa ta same shi a zaune da su. Su uku ta gani, sai da ta ƙarisa ta gane su, wato da shi da Bash ne. Sallama ta yi musu suka amsa mata. Kafin su amsa ma suka amsa mata suka ɗan fara hira. Sun fara hira kenan Bash suka tashi suka ba su wuri. A'a, a lokacin ta saki jikinta sosai, suka sha hira kamar masoya. Me ya faɗa mata ne rai? Me ya faranta mata rai ne? Oho, suka fara dariya dan ban san me ya faɗa mata ba dukansu. Daidai da isowar Alawiya wurin kenan. Bakin ciki kamar zai kashe ta, amma ta yi alkawari sai ta raba Usman da Shatu, ko ta wani hali ne sai ta raba su. Zuciyanta na mata zafi, ta shige hostel, zubewa ta yi a ƙasa, ta yi zurfi a tunani. Ƙawayenta suka shigo suke labarta mata komai na inda suke jin hakan. Mafita, me mafita? Cewar ƙawarta Aliya kenan. Me mafitar taki? Ina da shi mana. To me zai hana mu je wurin malam Musa mu masa bayani? Sai haba Aliya, haba Aliya, ba yanzu haka ba. Na fi ki sanin Usman, na fi ki sanin Usman. Ta gidansu zan fara, idan bai yi ba sai na san abin yi. Kin san shi ne? Cewar Firdausi da ta mata farin sani. Ta cewar Firdausi, farin sani ma Usman na mishi a matsayin yaya yake a wurina fa. Za ma ku ji mamaki ko? To kar fa ku damu, za ku ji labari na da na Usman. To kawai suka amsa mata da shi. A ɓangaren su Shatu kuwa ba su rabu ba sai ƙarfe 10. Nan ɗin ma kamar kar su rabu da juna ta nufi hostel ɗinsu, inda yana tashi shi kuma yana isa ya je tura mata saƙo. Nan da nan ta masa reply. A haka suka ci gaba da saƙo har suka yi sallama. Tun daga wannan rana ba su ƙara haɗuwa ba, amma dai a kullum suna maƙale a waya, tana ta tura masa saƙo, ya tura masa, ya tura mata. Kasancewar Usman ɗin ma Yana project ne, abin project ne ya sa shi a gaba, shi yasa ba su ƙara haɗuwa ba. Kuma a yau da ya yi ƙudurin bayyana mata abin da ke ran shi. Bayan sallar magariba ne ya zo, sun yi nisa a cikin hira, sannan Usman ya sanar da Shatu abin da ke ran shi. Ido ta zaro waje tana tunani, ta miƙe tsaye. To, me kuke tunani zai faru? Shin za ta amince da ƙudurin Usman ko kuwa yaya? Ina labarin Alawiya? Menene tsakanin Alawiya da Usman ne? Mu je cikin labarin abota. Ido a waje take cewa, ka san me kake faɗa kuwa? Ƙwarai kuwa na sani, da ban sani ba da ba zan zo miki da maganar ba. Shatu, ina mai roƙonki, dan Allah kar ki rejecting ɗina. Usman ya isa haka, na ji za ka iya tafiya. To ai baki bani amsa ba, za mu yi magana a waya, bye bye. Ta tashi ta tafi. Da sauri ta isa cikin ɗaki ta zube a kan gado kan katifanta. Yaya dai irin wannan shigowa ko sallama babu, baby? Sister kenan, kin san me? Eh, ina kuwa zan sani, sai kin faɗa. Wai fa Usman ne ya ce wai yana so na. Habawa, ni dai na san za a rina. To ke me kika ce mai? Kawai ce masa ne za mu yi magana a waya. Kai, wannan munafurcin banza ne. Ke ma na fuskanci son shi kike ai. La, waye ga miki sister? Ba mu yi haka da ke ba fa. Shatu kenan. Baki san me so ba ne, baki san zafin so ba. Amma ni dai na faɗa miki kina son Usman. Malama, kawai ki accepting. Shikenan. A haka dai suka canza salon hiran kafin kuma su yi waya da mutan gidansu. Alawiya, muna jin ki, ya kamata fa ki mana bayani, cewar Firdausi. Kamata yanzu ma kuwa Usman Muhammad Kashim Kasim ainihin sunan shi kenan, wadda ko ban faɗa ba dai na san kun san waye mai wannan suna a garin Kano. Shi kaɗai Allah ya ba wa iyayen shi, ba shi da ƙanwa bare yaya, hakan ya sa ya taso cikin gata. Ko bayan iyayen shi ma ba su san abin da zai ɓata masa rai ba ko kaɗan. Ko ma menene, idan dai kuɗi yana iya sayan shi, to fa babu makawa sai ya mallake shi. Hakan ne ma yasa ya haɗu da abokanan banza wadda ba sa taɓa faɗa masa gaskiya. A daidai lokacin kuwa Usman baya ganin kowa da mutunci, duk girman ka baka fi ƙarfin ya taka ka ya wuce ba. Shigowar su Alashe da Bashi ne ya yi sanadiyar shiryuwar shi, inda suka fatattaki wannan abokanan banzan nashi. Amma dai sun matuƙar shan wuya lokacin, saboda ya yi nisa a cikin neman mata ga shaye-shaye. Shi yasa har yanzu idan ya yi wani abu gani nake ba komai yake ba, saboda idan na tuno da shi ɗin waye a baya sai in ji wani yanayi. Mahaifin Usman uwan mamana ne, shi ne a gaba da ita. Su biyu Allah ya ba wa iyayensu, su ma kansu bar duniya suka bar su. Suna zaune a garin Kano, hakan yasa a duk lokacin da muke gida zamana ya fi yawa ne a gidansu, saboda na fi sabawa da gidansu Usman. Mamarsa tana da mutunci sosai. Kai, in taƙaice muku ma dai, in taƙaice muku, Usman gani gashi, amma iyakan magana na da shi ba zai wuce hai ba. Wannan shine takaitaccen labarinmu. To yanzu ke Alawiya, mutumin da tun dama bai damu da ke ba, ta yaya kike tunani zai so ki? Aliya kenan, baki son hakan ɗin. Baki san tun yaushe nake da kwan son Usman ba. Da kin san hakan da bakin tausaya mini. Ina mugun son Usman. Akwai aiki sosai kenan a gabanki, cewar Firdausi. Idan kika faɗi hakan kuwa akwai ta. In kika faɗa wa mahaifiyar tashi kina ganin zai yarda? Sosai ma, baya iya yi mata musu ko kaɗan, baya ƙaunar ɓacin ranta kuma a rayuwa. Yanzu yaushe zaki je gida sai mu je dukanmu? Ina ji next week nake son zuwa. To Allah ya kai mu, suka amsa da amin. To, lallai kan fa a ɓangaren masoya an yi nisa fa sosai. Lallai yayana ya iya tsari irin wannan fari da ido haka. Kasancewa waya take shi yasa bata tanka ba. Wayanta ta jawo ta kunna data kafin kuma ta ci gaba da chatting. A nan ne ta ga saƙonni na Usman wadda ya yi mata. Reply ta yi masa, inda ta ɗauki lokaci kafin ta daina saboda baccin da ya fara ɗaukan ta, shi yasa ta kashe nata datan ta kwanta. An bar su Suhaima ko ana ta shan soyayya. Wannan kenan. Ai kuwa a haka suka ci gaba da wayansu. Waya suke ta yi suna shan soyayya har wajen 12, inda Shatu ta farka ta ce, "Sister, wai har yanzu baki gama waya ba?" To irsa ido, na gama, hankalinki ya kwanta. Dama ai ba haka ba ne, ba a tashe yake ba. Ta koma ta kwanta, ita ma Suhaima ta bi ta suka kwanta. Washe gari da wuri suka tashi saboda suna da test, inda suka shirya yadda ta saba. Ta cika jakanta da chocolate ɗinta har suka shiga hall. Tuni aka fara haɗa majalisa, sai da malami ya shigo kafin kowa ya nutsu, inda sai da suka yi abin da ya zai darasin shi wadda ya ɗauke su har 11, inda ya fice daga wurin ɗin.
Kowa ya kama gaban shi. Daidai lokacin da suke kuwa suka isa hostel, ba su ƙarisa ba suka haɗu da Usman. Tsayuwa suka inda suka gaisa kafin Suhaima ta shige ta bar su. Shatu na, Shatu na, ban fa ji daga gare ki ba har yanzu. Kaga yanzu na dawo daga test ɗina, idan na huta zaka ji bayani. Kin yi alƙawari? Na yi alƙawari. Kafin nan ta shige, shi ma ya tafi. Tana shiga ta tarar da Suhaima, sai uban murna take. Sister, ya dai wannan murna haka? Su Umma da Mamma ne za su zo. Bata san lokacin da ta hurgar da jakan hannunta ba dan murna. To yanzu me za mu yi musu ne? Me ne na zumuɗi haka? Kar ki damu, ke ma kin san me suka fi so, shi za mu yi musu ai. Nan fa suka fara shirye-shirye, ba su daɗe ba suka kammala komai na shirin su tas. Komai nasu iri ɗaya suka yi yadda suka saba. Ƙarfe 2 iyayensu suka iso, inda ya zo daidai da lokacin da suka zo hostel. Kafin su sa mayafinsu inda suka ɗauka suka fito da shirin su duka suka rungume iyayensu. Inda aka zo kan Majid, shi ma Suhaima ta kasa taɓuka komai. Ni ba za a rungume ni ba kenan, ko baki farin ciki da zuwa na bane? Nan ta faɗa jikin shi, sun manta da iyayensu da suke wurin, sun shagala. Sai da Shatu ta zungure su sannan suka sake juna, inda suka shimfiɗa babban darduma duk suka zauna. A lokacin da suka shige hostel suka fito da dariya, inda suka shirya musu komai. Tunda suka fito ya kasa ɗauki idon shi, da ka ganta kaga iyayenta sun lura, amma shi bai gansu ba kuma ba su masa magana ba. A lokacin suka ƙariso cike da jin daɗi, suka ci abinci suna hira kamar kar ma su rabu da Suhaima. A haka suka sulale suka bar gindin bishiyan, suka tsaya a wani wuri gwanin sha'awa. Sun ɗauki lokaci mai tsayi suna hira kafin su dawo. Gashi yamma ta yi, tuni iyayen suka ɗauki haramar tafiya. Suhaima, a ranar Asabar insha Allah za mu je Kano ni da mahaifiyarki, kuma ranar za mu dawo. To Abba, Allah ya kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya. Ka ji ki ya dawo mana da su dai. To na ji. Suka sa dariya baki ɗaya kan su yi sallama su tafi. Su ma suka wuce hostel cike da kewar iyayensu da suka kawo musu ziyara. To la sister, ban cika ma Usman alƙawarin shi ba, na ce zan kira shi yanzu, ai zaki iya kiran shi a waya. Ta ja wayarta ta kira shi, sun sha hira kafin kuma ta masa bayani ta yi accepting na soyayyar shi, inda suka sha murna da jin daɗi. Wai wai wai, ina Alawiya da ƙawayenta masu tafiya Kano? Anya za su yi nasara kuwa a wurin mom ɗin Usman? To mu je dai zuwa kawai dai. Ranar Juma'a Alawiya suka shirya domin tafiya Kano. Da misalin ƙarfe 10 suka fita daga makaranta. Tashar mota suka je, nan suka samu suka shiga, nan da nan mota ta cika suka tafi. Yau da yakan su Haima su kuku suka tashi babu ƙwari a jiki ko kaɗan. Shatu dai ta yi ta tambayar ta, amma ina, sam amsa ɗaya ne, babu komai, sai dai abin da ke damunta da ya matsa mata ne kawai sai ta yi kuka. Wai me ya same ki ne haka Shatu? Jikina na bani akwai abin da zai faru ne shi yasa. Haba sister, bai kamata ki yi ta kuka ba, kamata ya ki rinka ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hakan shine mafi sauƙi. Na gode sister. Ƙarfe 12 su Alawiya suka isa garin Kano. Lokacin da suka je gidan su Alawiya suka huta, bayan sun gama ne suka je gidan su Aliya, sannan sai da yammaci suka je gidan su Usman baki ɗaya. Bayan sun isa ne suka gama abin da za su yi, ganin har gidan ne ta ce kar ku bani kunya mana, inda suka doɗe ganin gida. A falo suka tarar da umman shi. Umman ta yi farin ciki na ganin su kafin ta ci kasu da abinci ma iri daban-daban, sai da suka yi kat kafin ce umma wurin ki fa muka zo. Suka je ɗaki. Alawiya, akwai matsala ne? Eh umma, ina jin ki, maza saka sanar da ni mana, faɗa mini menene. Ta kwashe komai ta faɗa mata har da kukanta. Haba Alawiya, me abin kuka kuma? Ki bari za mu yi magana da shi, kin ji? Na gode umma, babu komai. Nan ta yi mata sallama suka tafi. Ita kuwa nan ta ji wani yanayi ta mamaki ne ya cika mata zuciya fam. To a can garin Kaduna kuwa, Abban Suhaima ne suka tattara suke tattaunawa akan yaran nan nasu, domin sun lura suna son junansu. Yayin da abban Suhaima ya ce ko bayan ran shi ya ba wa Majid Suhaima, ba ta da wani miji bayan shi. Abban Majid din ma yayi godiya ne, inda ce Alhaji, me abin godiya? Wannan abotar tamu za mu duba sanadiyar abotan yaranmu duka duka da dai ai ba mu kai haka ba, amma ka duba fa kaga mun zamo kamar yaya da ƙani, haka Allah yake abin shi, don haka kada ka damu. A haka suka yi sallama suka wuce. A yau Asabar iyayen Suhaima za su yi tafiya zuwa garin Kano, gidan su Shatu suka nufa tukunna. Kafin nan suna nan da wasu fayil a hannun abbanta.
Duk a falo suka zauna suka tattauna akan fayil ɗin nan baki ɗaya. Kadarori ne da abban Suhaima ya mallaka na shirin katakab ya damƙa wa abban Shatu cewa idan suka tafi bai san yanayin rayuwa ba da kuma sharrin ƙarfe, don haka ya kula mishi da wannan. Hajiya, ga Suhaima nan na damƙa amanarta a hannunki, na bar miki ita. Uwa ce ke a gare ta. Babu wadda ta saba da su kamar ku, na san za ku zauna lafiya tare. Ya kike magana ne kamar kina bar min wasiya, Hajiya? Ba fa mutuwa za ku yi ba, abadan Allah. Na sani, amma dai kar ki damu. Wani zobe ta ciro daga hannunta mai kyau ta damƙa wa Umman Shatu akan ta ajiye mata. Idan Suhaima ta dawo ta bata. A haka dai suka gama abubuwan su kafin su kama hanyar Kano. Abban Shatu, ni fa al'amarin nan nasu tsoro yake bani, ba ke kaɗai ba, ni kaina jikina ya mugun sanyi da lamarin nan. Allah dai ya kai su lafiya ya dawo da su lafiya, suka amsa da amin. Suhaima a zaune suke suna waya da mahaifiyarta, banda dariya babu abin da suke kafin su yi magana da abbanta su yi sallama. A can garin Kaduna kuwa, wayan baban Shatu ne ya ringin, abubuwan da zai yi ne kawai yake jin wani dubawa ne ga abban Suhaima ne. Hajiya, kin ga kiran shi, ina ga dai sun isa kenan ko? To ɗauka ka ji mana. Jin maganar ba ta aminin shi ba ne kuma ga abin da ake faɗa mishi ne ta yasa ya miƙe a zaburi haɗi da furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, me ya faru? Hajiya, sun yi hatsari, shine abin da ya iya faɗa mata. Tuni ta sa kuka a wurin, ya zamo dole yanzu na kama hanya tare da abokanan shi biyu suka ɗauke shi, ya ɗauke su suka kama hanya. Asibitin da aka faɗa musu suka je, sai da suka tabbatar sun rasu ya kira matar shi ya sanar da ita komai, inda Majid ne ya ɗauko su Shatu. Kuka kawai suke ba kaɗan ba, inda ya same ta nan ta faɗa masa abin da abban shi ya buƙata ya yi. Muhammad, Mamma lafiya? Wai kam Majid, ka je ka yi abin da abban kai umarce ka yanzu nan. Shi ma ka jikin shi ya yi sanyi, haka kawai ya kama hanya ya tafi. Kanka sai mai baki ɗaya dangi magana ta zagaye an cika ga baki ɗaya gida ya cika. Shatu, zuciya ta bugawa take bugun da ya tsananta, gashi kuma na kira Umma bata ɗauka ba, ban ji ko sun isa lafiya ba. Sista, menene? Mai yiwuwa ba ta kusa ne ko kuma rufe baki bata yi ba ma. Kiran Majid ya shigo wayarta ta ɗauka, muryarta na rawa ta ɗauka. Ku shirya, ina nan zuwa. Abin da ya faɗa musu kenan ya kashe waya. Shatu, lafiya kuwa? Yanzu fa yaya Majid ne ya kira ya ce mu shirya yanzu nan za mu je gida, ko ma me muke, idan ya zo za mu ji ko ma menene sista, don haka kar ki damu. Take suka gama fara shirye-shiryensu a mota, yana zuwa suka wuce bayan sun gaishe shi. Amma yaya, me ya faru ne wannan kira haka? Ni fa ban san me ya faru ba, Abba ne ya ce maza na je na ɗauko ku. Daga nan bai ƙara magana ba. A gefe guda, abban Shatu sun isa Kaduna lafiya, har an yi gyara gawarwakin mutane, banda kuka babu abin da ake yi na mutuwa. Suna isa kuwa lafiya, inda suka zo suka tarar da komai. Abin da ya ba su mamaki, ganin ƙofar gida cike da mutane. Suka kutsa cikin gida, mata sai kuka suke, su ma yanzu kan sun san ba lafiya ba. Da gudu suka karisa, ganin Mamman Shatu na kuka ne yasa suka san abin da ya faru ba ƙaramin abu ba ne. Suka faɗa dukansu. Mamma, me ya faru ne? Na ga gida cike da mutane, kowa na kuka. Babu wanda ya iya ce musu sai komai, sai kuka kawai. Nan suka nufi ɗakin abban Shatu, shi ma tambayarsa suke yi. Wai suka ga abban Shatu, shi ma shiru ɗin ya musu, ya fara musu wa'azi. Tun da ya fara wa'azi ne Suhaima ta ji haka gabanta ya tsananta faɗuwa. Abba, dan Allah kar ka ce min iyayena sun mutu, ka taimaka. Kuka take ba sassauci. Suhaima, sai dai ki haƙuri, amma sun riga mu gidan gaskiya. Mamman Shatu da Majid na tsaye suna kallon su, babu wanda ya wani abu. Take kawai Suhaima ta zube a sume yayin da suke jin wani irin yanayi. Da gudu suka ƙarisa ɗakin da gawan ke ciki. Don Allah ku tashi, ku tashi, iyayenta sun mutu duka kenan yanzu, uwa uba. Wani ihu ta ƙara sakewa haɗi da zubewa ƙasa sumammiya, inda Shatu ita ɗin ma hankalinta ya tashi, jikinta har wani mazari yake yi ganin bata motsi. Da gudu ta ɗauko ruwa ta zuba mata, ko motsi bata yi ba. Ganin hakan ya sa Majid ya shure ta, baki ɗaya suka yi asibiti. Maza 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 maza, ka je kai sauri ka taho da ita. Umma, Suhaima ita ma ta mutu ko? Kai, ka bar wannan magana, dan Allah ki tashi. Baki ɗaya tausayin su ne ya kama iyayen nan nasu. Mama na, ki haƙuri, Suhaima bata mutu ba, za ta tashi. Babu abin da take yi sai kuka. Majid ne ya kama ta.
Suka tafi babu shiri, kowa bi bayan su, inda wasu maza suka tsaya aka sallace su, aka fito da su za a kai su gidansu na gaskiya. Alhaji, ya kamata Suhaima ta yi wa iyayenta addu'a. To baki ga halin da take ciki, bari na ƙara duba ta. Ɗakin aka sake koma aka yayyafa mata ruwa, ai kuwa nan take ta wani irin jan numfashi ta farka, daidai da lokacin da ni kuma na sauke numfashin kenan. So don haka duka duka nan nake cewar alhamdulillah. Bayan sauke numfashi, godiya da yabo ga Allah, tsira da aminci ga fiyayyen halitta Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mu je zuwa kashi na gaba, abota tare suke. Huta lafiya.